Allah Maɗaukaki ya rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 na farkon wannan wata na Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki mafi soyuwar aiki a wurin Allah a cikin su fiye da waɗannan kwanaki. Don haka ya zama wajibi akan 'yan uwa musulmi mai iyakar ƙoƙarinmu wajen cin ribar waɗannan kwanaki, amfanuwa da falalar da ke cikinsu, yin iyakar ƙoƙari wajen ayyuka na alkhairi da ke cikinsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai amfani da wannan dama don kiran dukkan 'yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya akan lura da la'akari da alkhairan da muke cikinsu a cikin waɗannan kwanaki, ɗumbin falalar da ke tattare da waɗannan kwanaki, alkhairin da ke tattare da waɗannan kwanaki, da wajibcin kulawarmu ga ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Diba saboda matuƙar muhimmancin waɗannan kwanaki, Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da waɗannan kwanaki. Allah Maɗaukaki yake ce da mu wal fajr wa layalin ashir. Allah Maɗaukaki ya rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 na farkon wannan wata na Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki mafi soyuwar aiki a wurin Allah a cikin su fiye da waɗannan kwanaki. Don haka ya zama wajibi akan 'yan uwa musulmi mai iyakar ƙoƙarinmu wajen cin ribar waɗannan kwanaki, amfanuwa da falalar da ke cikinsu, yin iyakar ƙoƙari wajen ayyuka na alkhairi da ke cikinsu. Mu dubi ɗimbin falalar da Allah Maɗaukaki ya tattara a cikin waɗannan kwanaki. Yana daga cikin falalarsu abin da muka ambata, rantsuwar da Allah ya yi da su waɗannan kwanaki. Farko kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaidi da waɗannan kwanaki da cewa su ne khairu ayyamid duniya, mafifita kwanakin duniya baki ɗaya. Ce ma min ayyamin al'amal salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankalin wajen ƙoƙarin raye waɗannan kwanaki da ayyuka na alkhairi. Yana ɗaya daga cikin falalar waɗannan kwanaki kasantuwar duka aikin hajji Allah Maɗaukaki ya shar'anta shi ne a cikin waɗannan kwanaki. A cikin waɗannan kwanaki ne ake yin arfa, arfar da ba a yin ta a kowane yini sai sau ɗaya a shekara. To kuma sai ta faɗo a cikin waɗannan kwanaki da muke cikinsu, ayyamul ashar. A waɗannan kwanaki ne ake da lailatul jam, ma'ana daren da ake haɗuwa a Muzdalifa a wurin aikin hajji. Shi ma ba a samun wannan a kowane rana a cikin waɗannan kwanakin na shekara baki ɗaya sai wannan daren na ranar 8 ga watan Zulhijja. A cikin waɗannan kwanakin ne aka shar'anta layya. A cikin waɗannan kwanakin ne ake gudanar da ainihin zikirori, ambaton Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara zuwa ga hakan. Mu yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu, na daga kabarbari, na daga tasbihi, tahmidi, tahlili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo hankalinmu akan mu yi la'akari da alkhairan da ke cikin waɗannan kwanaki, mu zage dantse wajen ayyuka na alkhairi a cikinsu. Annabi ya shar'anta mana azumin ranar arfan da a cikin waɗannan kwanakin ne yake, wanda aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairin shi da falalar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare zunuban shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Haka ina amfani da wannan dama in jawo hankalin 'yan uwa musulmi akan mai iyakar ƙoƙari mu ci ribar waɗannan kwanaki, mai iyakar ƙoƙari mu gabatar da ayyukan alkhairin da za mu same su a wurin Allah gobe kiyama. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku suka yi imani, ku ji tsoron Allah, rai ta yi dubin me ta gabatar don gobe. Da haka mu tattali waɗannan ayyuka na alkhairi musamman a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Ayyukan nan kuma na farilla da na nafila. Duk wani aiki na farilla da duk wani aiki na nafila, ba dole sai aikin nafila kaɗai ba, ayyukan farilla duk sun shiga ciki. Ka kula da salloli a cikin jam'i, ka kula da sunanin rawatib irin nafilfilin da ake yi gabanin sallah azhar, nafilfilin da ake yi bayan sallah azhar, nafilfilin da ake yi gabanin sallar la'asar, Bayan sallar magariba, kafin sallar isha'i, bayan sallar isha'i, sadakoki, karatun Alkur'ani, zikiri na ambaton Allah da siyag daban-daban, na kabarbari, na tahmidi, na tahlili, sadakoki, ciyar da marayu, ciyar da mabukata, sadar da zumunta da duk wani aiki na alkhairi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala shi karɓi ibadojinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da dukkan alkhairan da ke cikin waɗannan kwanaki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan kwanaki su zama mai mana wato masu nauyaya mizaninmu na ayyukanmu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.